Bayan Salisu ya dawo shagonsa, sai Bello ya sake ɗan kame kansa saboda ka a gan shi. Ya tabbatar cewar ba za a iya ganinsa a wannan gurin ba. Sai ya ga kawai Salisu ya zauna yana faɗin wani abu wanda bai iya jin ko menene shi ba. Sai ya tattofa a kusurwoyin shagon nasa. Bayan ya gama sai ya fita tare da aikata wani abu wanda Bello ya rasa gane menene shi. Bayan Salisun ya gama sai ya fita, kafin ya kuma shigowa sai Bello ya yi sauri shi ma ya fita. Abin da ya ɗaure ma wa Bello kai, sai ya ce, "Kai, wallahi ba zan taɓa bari kaina ya kulle ba, sai na ci gaba da bincike." A cikin wata kasuwa mai cike da hayaniya, mutane suna ta maganganu, suna zance akan wani mai siyar da shayi wai shi Salisu, wanda shayin shi yake da daɗi fiye da na kowane mai shayi a kasuwar nan. Salisu mai shayi ya shahara a kasuwancinsa na siyar da shayi, saboda ɗanɗanon shayinsa, hakan ne ya sa mutane daga kowane yanki a garin suke zuwa wajensa shan shayi. Shayin shi yana da ɗanɗano sosai, amma kuma fa abin mamaki baya ƙarewa. Me yasa na sauran maƙotan shi baya da irin wannan ɗanɗanon? Ko me yasa yake ɓoye wani sirri wanda ya ƙi bayyana shi? Me yasa shayin shi ya fi na kowa daɗi a kasuwar? A gefen kasuwar, wani ƙaramin yaro mai suna Bello da yake zaune yana sauraron labaran sauran masu shayin game da shayin Salisu. Bello yaro ne mai ƙarfin hali sosai da son ganin ƙwaƙƙwafi. Yana son ya gano dalilin da ya sa shayin Salisu ya bambanta da na sauran masu siyar da shayi a kasuwar. Yana da sha'awar sanin sirrin wannan shayin da mutane suke ta magana a kai, duk da shi bai taɓa siya ya sha ba, sakamakon jiya ne ya zo garin, amma kuma har ya fahimci abin da ke faruwa. Ga kuma yanzu ya ga wa'innan mutanen suna magana. A ranshi ya fara jin cewar ya kamata ya san sirrin wannan shayin. Bayan waɗansu kwanaki, Bello ya ɗauki niyyar bincike a cikin wannan shagon, inda lokacin farko da ya je sai ya lura cewar kamar akwai wani abu da yake karantawa a bakin shi a lokacin da zai ɗaura tukunyar shayin shi da kuma lokacin da zai fara zuba shayin nashi. Sannan ya gan shi yana sa wani irin ganye, inda a sanda Bello ya tambaye shi sai ya ce masa, "Kai yaro ne, ba za ka gane ba." Da dai ya ga cewar hakan ba zai fishe shi ba, sai ya canja shawara cewar zai dinga bibiyar shi kawai har sai sanda ya gano komai. Da daddare, bayan mutane sun watse daga kasuwar, saboda shi ma sana'ar shi kenan, inda shi yake so bayan ya gano sirrin ma ya dinga yin fiye da abin da Salisu yake aikatawa. Ko da ya rufe ɗan shagon nasa, sai ya juya yana kalle-kalle yana waige-waige, saboda dai ya tabbatar cewa babu wanda yake kallonsa. Kasuwar ta koma ta yi shiru, da yake dare ya yi nisa sosai. Babu motsin komai a kasuwar nan sai iska mai sanyi da take ɗan kaɗawa a hankali. Karab sai a idon Bello ya ga Salisu ya shiga shagon shayin nashi ya ɗan janyo ƙofa. Sai Bello ya ɗan yi wani tunani a zuciyarsa. Ya aka yi Salisu ya zo shagon shi a cikin wannan dare? Mutumin da yake da manya-manyan gidaje wanda duk ta dalilin shayin ne ya siye su. Kamun ya gama ayyana wannan abin a zuciyar shi, sai kuma ya ga ya fito waje da sanda da sanda. Shi ma kawai bai yi aune ba sai ya shige shagon Salisun da sauri tare da ɓoyewa a ɗan wani guri inda babu wanda zai iya ganinsa. Sannan kuma shi yana da tabbacin daga inda ya laɓe ɗin nan zai iya ganin komai da Salisu yake aikatawa. Bayan Salisu ya dawo shagonsa, sai Bello ya sake ɗan kame kansa saboda ka a gan shi. Ya tabbatar cewar ba za a iya ganinsa a wannan gurin ba. Sai ya ga kawai Salisu ya zauna yana faɗin wani abu wanda bai iya jin ko menene shi ba. Sai ya tattofa a kusurwoyin shagon nasa. Bayan ya gama sai ya fita tare da aikata wani abu wanda Bello ya rasa gane menene shi. Bayan Salisun ya gama sai ya fita, kafin ya kuma shigowa sai Bello ya yi sauri shi ma ya fita. Abin da ya ɗaure ma wa Bello kai, sai ya ce, "Kai, wallahi ba zan taɓa bari kaina ya kulle ba, sai na ci gaba da bincike." A kullum dai shi Salisu kasuwar shi sai ƙara ci gaba take yi, yana ƙara janye kwastomomi masu siyan shayi. Ya yi ta ƙara buɗe shaguna wanda kawai na siyar da shayi ne. Hakan ne ya sa maƙotan shi masu yin irin sana'arsa suka ta yi masa hassada tare da bibiyarsa, amma dai kamar yadda Bello ya gani, to haka su ma sauran suke gani. A'a, kowa dai abin ya ɗaure mishi kai. Nan da nan fa duk maƙotansa masu siyar da shayi suka haɗa taron mitin a bayan idon shi domin dai su yi magana akan wannan al'amarin da yake faruwa. A'a, wai shin me yake faruwa ne? Shi wancan mutumin me yake taƙama da shi ne? Nan fa kowa ya fara faɗin albarkacin bakinsa da kuma abin da ya gani a shagon Salisu. Duk ma abin iri ɗaya ne suka gani, babu bambanci. A nan ne fa suka yanke shawarar da su je su nemi Salisu da ya gaya musu Ko ma menene yake faruwa da ya sa shayin shi yake fin nasu daɗi. Bayan sun je sun same shi, sai suka tattara natsuwarsu, sannan suka fara tambayarsa tare da yi masa magiya akan ya gaya musu sirrin abin da yake sawa a shayinsa. A da bai yi niyyar ya sanar da su komai ba saboda kar kwastomomin shi su koma wajensu. Amma kuma a ransa sai ya ce, kasuwa ta Allah ce, kuma kowa ai rabonsa yake ci." Sai ya ce, "To, da farko dai abin da nake yi shine ina hana kaina yin bacci a kullum domin in yi addu'a akan Allah ya kawo min ciniki. Sannan kuma bayan nan kullum da tsakar dare ina fitowa ina zuwa shagon nan ina yin sallah raka'a biyu tare da neman taimakon Allah akan Allah ya dafa min akan wannan sana'ar tawa. Sannan kuma a ko da yaushe idan zan fito kasuwa da kuma tsakar daren nan, bayan na je na gama addu'o'in nan, zan ta yin wuridin la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Bayan nan sai in karanta Suratul Mulk. Bayan na karanta ta, sai kuma in zo in karanta Iza Ja'a da dai sauran addu'o'in da Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Kuma ina saka na'ana'a, citta da kanumfari, masoro da dai sauran abubuwan da suke inganta shayi. Bayan waɗannan kuma duk sanda na tashi ɗaura garwar shayi na sai na yi bismillah sannan in ci gaba da abin da nake yi. Hakan ne nake yi a kullum da ko da yaushe." Nan fa suka yi mamaki, sannan suka yi ta mai godiya. Bayan sun wuce, sai kowa ya je ya fara wannan abin da Salisu ya gaya musu. Ai kuwa sun ga canji, amma kuma duk da haka kowa rabonsa yake ci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ‘yan uwa, da fatan kun ɗauki darasin da ke cikin wannan labarin. A duk wani kasuwanci da kake yi, kar ka rena sana'arka, kar ka rena kasuwancinka, domin Allah zai iya baka kuɗin da baka yi tunani ba ta wannan kasuwancin. Kada ka taɓa rena kasuwancin da kake, kar ka taɓa rena sana'arka. Ka ci gaba, Allah zai taimake ka. Bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abincin da zai ci ba. Kawai kai dai ka dogara ga Allah, ka ci gaba da yin addu'a a gare shi, shi kuma zai buɗa maka da mafi alkhairi. Idan har ka kasance mai yin addu'a a cikin kowane hali da kake a rayuwa, to shi kuma Allah zai kasance mai kawo maka ɗauki a cikin kowane hali da kake ciki a rayuwa. Sannan don Allah ku dinga yawan karanta la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, tana maganin talauci. In dai har kana karanta ta, in Allah da Allah ba zai taɓa hana ka abin da za ka ci ba. Allah zai rufa maka asiri duniya da lahira. Na gode, kada ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sai mun haɗu da ku a cikin shiri na gaba. Sannan duk mai so a yi labari da sunan shi ya saka mana a comment section. Na gode, kada ku manta ku yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Voice of Kali TV. Sannan kada ku manta ku yi mana like, sharing tare da 'yan uwa da abokan arziki. Na gode, Allah saka da alheri. Na gode da goyon bayan ku, domin farin cikin ku shine namu.